عليك صلاة الله ثم سلامه، أحبك حبا لا يزال إلى الرمس، أبى القلب إلا أن يكون متيما، حليف غرام بالنبي مهيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا من خزائن رحمتك، وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما ويقينا وفقها وتوفيقا وإيمانا. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, a cikin karatu wanda ake gabatarwa a cikin wannan tasha mai albarka, Ɗariƙa TV, wanda ake fassara littafin Manzumatul Baiƙuniya, wannan shine zama na 17, wanda in Allah yadda za mu tashi a baiti na 25 na ita wannan manzuma, wanda malam zai mana bayani akan abin da ake kira hadisi muɗaribi. To, malam ya ce wa zuktilafi matanin au sanadi, kai wa zuktilafi sanadin au matani muɗaribin inda uhailil fanni. Malam ya ce abin da ai wa zuktilafi sanadin, da hadisin da ya zamo aka samu saɓani a cikin sanadi, ya zamo a can gurin aka kawo shi mutasili, nan gurin aka kawo shi munƙadi, ko can gurin aka kawo shi mursali, can gurin aka kawo shi ya zamo mursali, ko kuma aka samu da inƙida'i ko a farkon sanadi ko a ƙarshe. To da haka au matani, ko aka samu taƙadimi da ta'ahiri ma a cikin sanadin, au matani, ko aka samu saɓani a cikin matani. To da haka muɗaribin, wannan shi ake kira da hadisi muɗaribi inda uhailul fanni, a gurin waɗanda suke ma'abota fanni na ilimin hadisi. Duk hadisin da ya zamo aka sami saɓani na waɗanda a cikin sanadinsa ko a mataninsa, kuma wannan saɓanin ya zamo an kasa yin tarjihi a gano ga rajihi ga marjuhi, to wannan shi ake kira da hadisi muɗaribi. Da haka shi al-muɗaribi a istilahin malaman hadis shine alhadisin lazi yahtalifu ruwatu fihi, shine da hadisin da ya zamo marawaita ya zamo suka samu saɓani a ciki, sai a samu wani ya rawaito hadisin ta wata fuskar, wani kuma ya rawaito ta wata fuskar wadda ta saɓa wa da wancan a ruwayar da ya kawo, ko kuma a sami hadisi guda ɗaya wani ya rawaito shi ta wata fuskar, mutum ɗaya ya rawaito hadisi, kuma sai a ga wataran ya rawaito wannan hadisin, amma ta hanyar da ya rawaito ko abin da ya rawaito ya saɓa wa waccan ruwayar, kuma gashi da hadisi ne guda ɗaya, kuma sannan an rasa ya za a yi tarjihi. To wannan shi ake kira da hadisi muɗaribi. Amma idan ya zamo aka samu hanyar da za a bi a yi tarjihin hadisin, tunda idan an samu al-ikhtilaf tsakanin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama akwai abin da ake kira at-tarjihu. Shi tarjihi yana da hanyoyi wajen guda 120, amma za mu ga Alfiyatul Usul a tab'an littil misali kusan ya kawo hanya 20. Ta ɓangaren sanadi ana yin tarjihi hanya 10, ta ɓangaren matani ana yin tarjihi ta hanya 10. Daga ciki masalan kamar ya zamo a samu hadisi, sai wani rawi ya rawaito wata magana shi kaɗai. Da ya rawaito wannan maganar, sai aka ga to ai ga wasu sun rawaito hadisin da ya saɓa mar, shi siƙa ne, su ma siƙa ne, amma su biyu ne ko su uku. To da haka in an tashi tarjihi, sai a yi tarjihin ruwayatul aksaru alal aƙalli, sai a rinjayar da ruwayar waɗanda suke masu yawa akan wanda yake guda ɗaya, tunda dama suna cewa la tuhalib biwahidin ahla baitin fada ifani ya ne ƙauya, cewa mutum ko ƙarfi ne da shi, to kar ya dogara da wannan ƙarfin nasa ya ce zai takalo rigima, ya yi rigima da mutum biyu ko mutum uku, ko da suna da rauni. To da haka in suka haɗu su biyun, sai su yi ƙarfin da ya fi nasa kuma su rinjayar. To da haka a hadisin an samu mutum ɗaya ya rawaito hadisi, ko da amintacce ne, sai aka samu wasu siƙati ne kamar sa su biyu ko su uku su rawaito abin da ya saɓa wa nasa, to da haka ruwayar su za a ɗauka.
To da haka idan yanzu masala aka samu hadisin kamar yadda aka faɗa, wani ya rawaito shi kaɗai, wasu su biyu sun rawaito sun saba mar, to ta al'aksar za a ɗauka. Ina misali, kamar yanzu hadisin da aka rawaito daga Abu Huraira, ina zaton hadisin yana cikin Muwaɗɗa, wanda aka tambayi Imamu Abu Huraira game da cewa mutum ne ya wayi gari cikin janaba kuma ranar watan kai ranar Ramadana, a cikin azumin watan Ramadana, shin yana azumi ko yana da azumi? Sai dai Abu Huraira ya ce a'a, ba shi da azumi. To kuma sai aka zo aka tambayi sai da Ummu Salama da Sayyida Aisha, daga cikin wasu daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masu to idan mutum ya zamo ya wayi gari yana azumi kuma alhali yana cikin janaba, ya matsayinsa? Sai suka ce ai azuminsa yana nan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance janaba takan kama shi ya wayi gari kuma yana mai azumi, wanda wannan sai sa aka yi rinjayar da ruwayar waɗanda suke al'aksaru ala ruwaya ta wanda suke yake aƙallu. Ruwayar kaga sai da Aisha da ta sai da Ummu Salama, tun da su biyu ne, sai aka rinjayar da ruwayar su akan ruwayar Abu Huraira. To kuma daga cikin hanyoyi da ake tarjihi shine kamar a samu cewa wanda yake kamar mubashiral ƙabiya, wanda ya zamo abu ya faru tare da shi a gabansa, to in aka samu wanda shi kuma baya nan aka yi abin, ya kawo wani abu da ya saba wa da wanda yake mubashiral ƙabiya, to da haka sai a karɓi a rinjayar da ruwayar wanda yake mubashiral ƙabiya, wanda ya gogayya da ƙabiyar. Ina misali, kamar yanzu hadisin da aka rawaito cewa Abdullahi bin Abbas ne nake jin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyida Maimuna a lokacin yana cikin aikin hajji. To amma kuma sai aka tambayi Abu Rafi'in, shi kuma kai sai aka ga Abu Rafi'in ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyida Maimuna alhali bayan ya fita daga aikin hajji, ya yi ihlali. To da haka kaga mun tashi a nan sai mu ga to ruwayar wa za mu ɗauka? Duk ruwayoyin ga su aka ingantattu ne, sun inganta, ashabul kutub as-siha sun rawaito, tunda ruwaya tana cikin Buhari da Muslim, waɗannan hadisan guda biyu. To da haka sai kagan an tashi yanzu ya za a yi? Kaga ba zaɓi katiƙa za a yi ba. To sai malamai suka yi ta bincike, sai suka gano to ai shi Abu Rafi'in shine ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen nemo auren ita Sayyida Maimuna ɗin ma. Da haka shi da shi da aka yi wannan. To da haka sai aka ruwayar da rinjayar kai da ruwayar mubashirul qabiya akan wanda shi kuma labari aka bashi, tunda shi Abdullahi bin Abbas a lokacin ma kamar bai girma ba dai haka sosai, yana ƙarami. Kamar yadda aka rinjayar da ruwayar wanda yake sahibul qabiya, wanda abin ya faru a kansa, in an samu ruwayarsa wani abu ya faru a kansa, sai wani ya rawaito wata magana saɓanin abin da ya faru a kan nasa, to da haka za a karɓi ruwayar sahibul qabiya. Misali shine kamar ita Sayyida Maimuna, a rawaito da gare ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan ya bar aikin hajji, ya fita daga aikin hajji. Kaga ruwayar ta za a rinjayar da ita akan ruwayar wanda yake shi sai dai Abdullahi bin Abbas kenan. Kamar yadda kuma akan rinjayar da ruwayar wanda yake ya musulunta daga baya akan ruwayar wanda ya zamo ya fara musulunta. Kamar ga sahabbai guda biyu, ɗaya musulunta kafin hijira, ɗaya musulunta bayan hijira. To kudu sai suka rawaito hadisi wanda hadisan suna cin karo da juna, to da haka za a ɗauki ruwayar wanda ya musulunta daga baya sai a rinjayar da ita akan ta waccan. Da haka ruwayar wanda yake almutaahir sai a ce mata nasiha, ruwayar kuma almutaqaddim shi kuma sai a ce mata mansuhiya. To da haka shi yasa za mu ga shi a mazhabi ma na Imamu Malik bin Anas, ba wai zarar kawai in hadisi ya zo ake kafa hujja da shi ba, sai ya cika sharaɗai huɗu. Yawancin malamai su in hadisi ya cika sharaɗi ɗaya cewa ingantacce ne sai aiki. To amma Imam Malik yana da wasu ƙawa'id wanda sai hadisi ya cika sharaɗan nan guda huɗu sannan zai itijaji da su. Kamar yadda za mu ga Alfiyatul Usul ya kawo mana waɗannan sharaɗan. Kaga daga ciki ya faɗi cewa hadisin sai ya zamo mai ya zamo sahihi, ma'ana sanadinsa ya inganta. In hadisi ya zamo sanadinsa ya inganta, to sharaɗi na farko kenan. Sai sharaɗi na biyu, an yara muttadihu dilala fi hukumihi nan fi bihi ijmala.
Sai hadisin ya zamo mubayyani ne ba mujmali ba, tunda ana iya samun hadisi ya zamo a lafazinsa akwai ijimali. In an ce ijimali shine a samu kalma a hadisi wadda ta ɗauki ma'anoni sama da ɗaya. Misali yanzu kalmar ƙar'u, kai kalmar kamar ainu, ainu kalma ce wadda tana da ma'anoni. Al'ainu haqqun, ka gani, kaga al'ainu haqqun, kaga a nan tana nufin kalbin baka. Kaga akwai al'ainu wadda tana nufin albasira, akwai al'ainu mai ma'anar leƙen ɗan asiri, akwai al'ainu wadda tana zuwa a ma'anar abin da ya shafi kuɗi. Yanzu kaga idan a cikin zakka ne aka yi kalma ainu, to ana nufin kuɗi. Akwai ainu wadda tana nufin kamar asalin abu. To da haka ana samun kalmomi waɗanda kamar iglaq, kaga takan zo da ma'anoni ita ma. To da haka in an samu irin wannan kalmomin waɗanda a hadisi waɗanda ya zamo an kasa gano ma'anar, to wacce ce? To da haka shine sai a zo a yi bincike. In aka gano ga wadda take ita ce mu bayyana, to wannan hadisin za a kafa hujja da shi. Amma an kasa gano wannan mu bayyana, a gurin Imam Malik ba a kafa hujja da ita wannan hadisin har sai ya zamo an gano mu bayyani. Shine wa an yara muttadihu dilala fi hukumi nan fi bi ijmala. Sannan sharaɗi na uku kuma, wa an yakuna rajihan jami'a ma arabahu lil kulli babin rusuma. A gani cewa sai ya zama, wannan shine na huɗu ma, sai ya zama hadisin idan ya ci karo da wani, to sai ya zama yarin jayi waɗanda suka ci karo da shi ɗin, ya zama rajihi ne ba marjuhi ba. Da haka Imam Ahmad, kai Imamu Malik bin Anas ba ya kafa hujja da hadisi wanda yake marjuhi, da rajihi yake kafa hujja. Kuma an samu hadisi an samu itilafi, an kasa gano rajihi da marjuhi, to ba zai kafa hujja da kowanne ba, sai ya ajiye, sai dai ko ya kiyasi ko ya istinbadi har sai ta bayyana cewa ga wanda yake rajihi ga marjuhi. Sannan sharaɗi na uku ko kuma na huɗu shine wa an ya kasance hadisin wa an ya kuna mustamiral hukumi, sai hadisin ya zamo hukuncinsa zartacce ne, ma'ana ana aiki da hadisin ba a shafe hukuncinsa ba, tunda hadisi ta iya yiwuwa ya zamo an shafe hukuncinsa, ta iya yiwuwa zamo ba a shafe hukuncinsa ba. Da haka idan an samu hadisai guda biyu sun ci karo, Imam Malik sai ya duba ya ga wannan hadisin na farko duk ingantattu ne, na biyu kuma sai duba ya ga kai to ai ba mutaqaddimi da muta'ahiri, ballantana a ce wannan nasi ne wancan, kai ba kai rajihi ba marjuhi, ballantana a ce wannan shi za a ɗauka a ajiye wancan. Kuma ya ga hadisan guda biyu ba ijimali aka samu ba, to sai ya duba sai ya ga to wanne ne mutaqaddimi, wanne ne muta'ahiri, ma'ana wanne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa, wanne ne daga baya kuma ya zamo ya faɗa. To da haka Imam Malik sai ya ɗauki wanda yake aka faɗa daga baya a matsayin shine nasi, wancan mansuhi. Kamar yanzu abin da ya shafi cewa tarkul wudu'i mimma massathu nar kana ahirul amrayni, cewa da can idan mutum ya ci nama ko ya ci abin da aka dafa, to da haka alwalarsa ta warware. To amma sai aka samu wani hadisi cewa kana ahirul amrayni min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ƙarshen lamari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine tarkul wudu'i mimma massathu nar, cewa ba za a yi alwala ba daga abin da ya zamo wuta ta dafa. Ma'ana dan ka ci nama ko dan ka ci abinci, to ba za ka sake alwala ba, alwalarka tana nan. Kamar yadda za mu ga Imamu Malik a cikin muwaɗɗarsa ma ya babi akan haka, ya kawo hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a kala hubzan wa katifa shatin, cewa ya ci gurasa da kuma kafaɗa ta wata ta tunkiya wadda aka dafa, kuma ya zo ya sallah alhali bai sake alwala ba. To da haka wannan shine a taƙaice cewa shi hadisi idan an same shi ya inganta, to ya zamo ya kuɓuta daga wani ya karo da shi, kamar yadda za mu ga can a Misbahu Rawi yake kawo cewa in salimal hadisi min mu'aribi, in hadisi ya kuɓuta daga wani ya ci karo da shi, to don haka in ba a samu wani ya ci karo da shi ba, fa mukamin, to hadisi ne mukami, za a yi ihtijaji da shi a gani. Wa illa kuma ba haka ba, to da haka sai a tsaya a yi tarjihi, sai a ga kai, sai a duba a ga wanne ne mutaqaddimi, wanne ne mutaahiri. In an gano mutaqaddimi da mutaahiri, to nasu da mansuhi a gani. Illa wa in kuma ya zamo an kasa gano raji da mutaqaddimi, to raji izal ahira laysa yu'lamu, sai ai tarjihi Idan an kasa gano na ƙarshe, an kasa gano na farko, ai tarjihi daga cikin hanyoyi, kamar shi ne kama misalin na kama Maimunatun wawa muhrimu, ya kawo misalin wancan hadisin. To sai ce idan ya zamo an kasa gano rajihi, an kasa gano marjuhi, an kasa gano mutaqaddimi, an kasa gano mutaahiri, kuma ga hadisi sahihi ne, wani ya ci karo da shi, to sai ce wannan ya zamo muɗaribin ɗarihu, ya zamo muɗaribi, da haka za a ajiye shi, ba za a aiki da shi ba har sai an samu wata ƙarina da za ta rinjayar da ɗaya bisa ɗaya, ko za ta tabbatar da cewa ga muta'addimi, ga muta'ahiri. To da haka idan an samu dai ruwaya ɗaya a cikin ruwaya biyu an samu tarjihi, ya zamo kama a samu cewa to ai wannan ruwa ɗin guda biyu, wane ya fi wane ƙarfin hadda, ko kuma a'a, wannan hadisin da aka rawaito shi daga wane, to ɗalibai biyu ne suka rawaito, amma cikin ɗaliban nan guda biyu wane ai shi ya fi yawan lazimtar wannan malamin, to sai a rinjayar da wanda ya fi yawan lazimta akan wanda shi kuma bai lazimci malamin sosai ba. To shine akwai dai hanyoyi da dama da ake tarjihi. To sannan kuma shi hadisi muɗaribi hadisi ne wanda yake mai rauni, ana ajiye shi, ba a aiki da shi, ma'ana ba a ihtijaji da shi. Da haka ba don kuma ba saboda yana ishara bisa cewa wanda ya rawaito, akwai wanda ya rawaito daga cikin hadisin wanda yake kama yana da rauni, shi yasa ruwayarsa ta saba da wani. To amma kuma an kasa gane waye mai raunin, wane ne mara raunin a hadda kenan, tunda dama shi hadda sharaɗi ne daga cikin sharaɗan abin da ya shafi inganci da cewa hadisi sahihi ne. Hadisi baya zamowa sahihi ko hasani sai an samu ruwa ɗin sun zamo masu ƙarfin hadda a gani. Sai dai ko a wani gurin wanda Alhafiz Ibn Hajar ya bayyana a gani, shine cewa kama a samu saɓani a cikin suna, ko a samu saɓani a cikin sunan mahaifinsa, ko a samu saɓani a cikin nisbarsa. To da haka kuma sai to da haka wannan kuma ga shi rawin siƙa ne, to da haka wannan shi ba a cewa za a yi wa hadisi hukunci da cewa mai rauni ne, tunda an samu da yawa a cikin Sahihul Bukhari da Muslim hadisai irin waɗannan wanda aka samu saɓani a cikin suna, kamar yadda akwai malamai da yawa kuma sun ga cewa a irin waɗannan hadisan za a shigar da su cikin hadisi wanda yake makalubi ko kuma shazi. To da haka shi hadisi muɗaribi ta wannan ɓangaren suna ganin cewa a hadisi ne ingantacce, amma abin da ya fi dai cewa hadisi muɗaribi ba a kafa hujja da shi, kamar yadda Iraki yake faɗa: kalhaɗi lissuturati jammul hulfi wal ittirabu mujibul lidda'afi, kamar yadda Hafiz Abdurrahim al-Iraki yake faɗa a cikin alfiyarsa cewa kamar zane bisa cewa ai zane a ƙasa a matsayin sutura, to saɓa hadisi ne mai yawan saɓani. Wal ittirabu mujibul lidda'afi, kuma shi ittirabi a yana wajabta rauni a hadisi. To da haka akwai hadisai muɗarbai masu yawa, kuma shi ittirabi kala biyu ne: akwai ittirabi a sanadi, akwai ittirabi a matani. Kuma ta iya yiwuwa a samu hadisi ɗaya an samu ittirabi a sanadi kuma an samu a matani, ma'ana an samu ihtilaf wanda an kasa yin tarjihi. To misalin ittirabi wanda yake a isnadi, kaga shine hadisin Sayyidi Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara mara yadda, ya ce wanda yake faɗa yake ce: "Ya Rasulallah, araka shifta, na ganka ya Rasulallah furfura ta dabaibayi ma wannan gashin kanka." To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Shayyabatni Hudun wa ahwatuha." Ya ce ai Uhudu wa ahwatuha, kaga ita ce ta mayar da ni ne furfura. To wannan hadisin al-Imam al-Hafiz ad-Daraqutni ya ce hadisi ne muɗaribi, ya ce domin hadisi ne wanda ba a rawaito shi ba sai ta hanyar Abi Ishaq, wanda shi kuma malamai sun da marawaita da gare shi sun saɓani wanda ya kai guda 10, wanda fuskoki kai wajen guda 10. Wasu sun rawaito hadisin mursali, wasu kuma sun rawaito hadisin muttasili, wasu sun rawaito hadisin sun sanya shi daga cikin Musnad na Abi Bakar, wasu kuma sun rawaito hadisin sun sanya shi daga cikin Musnad na Sa'adu, wasu kuma sun sanya shi daga cikin Musnad sai da Aisha, wasu sun sanya shi zuwa dai wasu Musnad na wasu daga cikin sahabbai. To da haka waɗanda suka rawaito wannan hadisin suƙatin, amma ba zai iya yiwuwa a yi tarjihin shashin su bisa shashi ba, kuma an rasa yadda za a yi jam'i tsakanin hadisin, shi yasa sai zamo muɗaribi. An kasa tarjihi kuma an kasa yin jam'i To da haka kawai ya zama muɗaribi, sai a ajiye shi har sai an samu wata ƙarina da za ta ya zama fitar da shi daga wannan iddirabin, ko ai jam'in ɗaya daga cikin ai jam'i yayyu, ko kuma ai tarjihi. To misalin iddirabi a matani kuma shine kamar hadisin nan da an kawo misalinsa a cikin abin da ya shafi illa, sanda ina jin aka yi bayani akan sharɗan hadisi, hadisin karanta basmala da bayyana ta ko rashin bayyana ta a cikin sallah lokacin da aka yi Fatiha, wanda da yawa malamai sun masa hukunci wasu da cewa muɗaribi ne, hadisi ne wanda yake muɗaribi. To amma kuma an faɗi dai cewa shi wancan kenan wanda ya kore bayyana ita basmala ɗin, waccan da an faɗa a can Misbah ya ce wannan ya faɗi cewa ba can kalbai ya anilil hiyar wa ma ya lawa Abdullahi fi ulama wa ma rawa Zuhair an Usman ibn Abi Musaggar Usmana an abi bi annahu atan nabi yaqra'u fi dur salat al-maghribi wa illatul matni yawa kana fil basmala, cewa illa a matani shine kamar hadisin da aka rawaito kore karanta basmala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidi Abubakar da Umar da Sayyidi Usman da Sayyidi Ali suna karatun Fatiha a cikin wannan sallah, ba sa bayyana basmala. To sai suka zaton cewa idan na sai suka zaton cewa rashin bayyana ta ɗin ya kore karanta, ma'ana ba sa karantawa. Wasu sai suka ce a'a, la ya ƙara'una, maimakon cewa ba sa bayyana sai suka kawo cewa la ya ƙara'una. To wannan kaga illa ce wadda ta jawo kamar irabi, wasu sai suka sanya kawo hadisin da cewa a matsayin muɗaribi ne. Amma kamar yadda aka yi bayani cewa a'a, wancan ruwa akwai ruwa wadda ta bayyana cewa a'a, hadisi ne wanda yake kaga sahihi. Akwai kai ruwa da ta nuna cewa bayyanawar da karantawar ya inganta, kamar yadda daidai an yi bayani akan haka, tunda dama ya ce cewa ka nafil basmala a halafazin nafiyar siƙatun naƙala, cewa wanda ya kore ya saba waɗanda suke siƙatu, su sun tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta basmala kuma yana bayyana ta. Shi yasa ma shi a Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yake ganin cewa ai ita a cikin karatun Fatiha dole ne sai an karanta wannan abin da ya shafi ita basmala, duba da hadisai waɗanda ya dogara da su da kuma mazhabin Imamu Shafi'i. Shi Imamu Shafi'i yana ganin basmala ma aya ce daga cikin ayoyin Fatiha. Da haka kuma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yaqra bi fatihatil kitabi, wanda bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah. To tunda basmala aya ce daga ciki, to kaga kenan ya zamo ba shi da sallah kenan. To shi yasa me Yaquta yake faɗin cewa wa basmil bi awwalil qira'ati li fadlaha mu'akkad fi salati yati yani wa izzati. Sannan ya faɗi cewa man lam yubasmil fi salati fafatahu kai sawabun azimin ma salatin sahihati. Duk wanda bai basmala ba a cikin sallarsa, to fafatahu sawabun, lada mai yawa ya tsere mar, ma salatin sahihati, tare da sallah ingantacciya. In ya zama baka yi basmala ba, baka da ingantacciyar sallah kuma baka da abin da ya shafi cikakken lada. To da haka wannan magana ce wadda take tana da yawa. To da haka shi abin da ya shafi ɗarabi dai an faɗa akwai a sanadi, akwai a matani. Ga na matani an kawo illatul matn ka nafil basmala. To sannan kuma iddirabi ta iya yiwa ya zamo kaga kamar yadda aka faɗa dai, iddirabi yana hukunta cewa hadisi ya zamo mai rauni, ba za a kafa hujja da shi ba, kamar yadda shi Iraki ya kawo misalin kuma wani hadisin wanda yake muɗaribi, hadisin cewa idza lam yajid asan yansibuha baina yadayhi to falyahudda haddan. Hadisi ne wanda aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana sallah ko zai yi sallah sai rasa abin da zai sutura da shi, to ya sa hannu ya zane a ƙasa, wannan zanen ya isa mar, ko da mutum ya wuce ta gabansa to bai yi zunubi ba shi wannan mutumin, kuma ba zai ingije shi ba, da aka ce faliqatul hudin nan, cewa in wani ya zo wucewa ta gabansa ya sa sutura ya ingije shi. To da haka wannan hadisin shi Imamu al-Iraki ya ce ya kawo shi a matsayin cewa muɗaribi ne, ya ce kal haɗi suturati jammul hulfi, kamar a yi zane a matsayin sutura. Saɓa hadisi ne mai yawan saɓani, malamai sun samu saɓani da yawa a kansa.
Kuma ya ce wal ittirabu, kaga samun ittirabi a cikin hadisi mujibul lidda'afi, yana wajabta hadisi ya zama rarrauna. Domin shi hadisin za mu ga hadisi ne wanda yake kaga aka rawaito shi daga wannan Ismail bin Umayya. To da haka wasu sun ce an rawaito daga Ismail bin Umayya daga Abi Amr ibn Muhammad ibn Huraisin, daga kakansa shine Huraisu, daga Abu Huraira. Wasu kuma suka ce a daga shi Ismail bin Umayya din, daga Abi Amr ibn Huraisin, daga mahaifinsa, daga Abi Huraira. Wasu kuma suka ce a daga gare shi, daga Abi Amr ibn Muhammad ibn Amr ibn Huraisin an jaddi an Huraisu bin Sulaiman an Abi Huraira. Wasu kuma suka ce anhu an Abi Muhammad bin Amr bin Huraisin an jaddihi Huraisin, a gani rajulun min gani min Bani Uzrata. A gani a wannan kabilar Bani Uzrata ɗin nan wadda aka faɗi cewa suka yi shura wajen abin da ya shafi ƙauna da shauƙi, wanda ta kai ma mutum yakan mutu saboda yana son wani nasa, ko in wani nasa ya mutu saboda tsananin so sai ya zamo ya mutu. Shi ne wanda mai Alburda yake cewa la'imi fil hawal uzri ma'ziratin minni ilaika walau an sabta lam talimi. To da haka shi aka ce ya rawaito ne daga Huraisu rajulun min Bani Uzrata, to daga Abu Huraira. A taro ruwaya kuma aka ce a daga gare shi ne an Abi Muhammad bin Amr bin Hazm an abihi an jaddi an Abi Huraira. Wasu kuma suka ce anhu an Muhammad bin Amr bin Hurais an Abi Salama. Kaga ga nan ma an samu Salama an Abi Huraira, shi Abu Salama yana da cikin ruwata an Abi Huraira. Wasu kuma suka ce anhu an Hurais bin Ammar an Abi Huraira, kaga nan kuma Ammar an Abi Huraira. Wasu kuma suka ce anhu an Abi Amr bin Muhammad an jaddihi Hurais bin Sulaimana, kaga nan kuma aka ce Hurais bin Sulaimana an Abi Huraira. Wasu kuma suka kawo hadisin cewa an Abi Amr bin Huraisin an jaddihi Huraisin an Abi Huraira. A gani da haka an kawo dai a mabambantan abin da ya shafi saɓani akan ruwat ɗin, wanda sun kai wajen guda abin da ya shafi 20 zuwa 30. To wanda wannan sai ya zama ya sa da yawa daga cikin malamai na hadisi suka yi wa hadisin hukunci da cewa muɗaribi, kamar yadda Imamun Nawawi a cikin Hulasa shi ma ya kawo hadisin cewa hadisi ne muɗaribi. Haka na Ibn Abdulhadi da waninsa daga cikin magabata sun hukunta hadisin da cewa muɗaribi ne, sanadinsa yana da iddirabi a gani. Sannan kuma Imamu Dara Kuɗini yana faɗa cewa la yasbutu, wannan hadisin ai ba bai inganta ba, bai tabbata ba. Haka na Imamu Abu Jafar Tahawi shi ma ya ce la yuhtajju bi mislihi, ai ba a kafa hujja da misalin irin wannan hadisin. To amma Imamu Shafi'i shi kuma a cikin kamar abin da ya shafi fatoyinsa aljadid wa fatoyinsa sababbi, ba waɗanda suka gabata ba, shi ya yi tawakkufi akan abin da ya shafi shi hadisin, domin hadisi ne wanda yake muɗaribi sanadinsa, wanda Imam Ibn Uyayna shi ma akwai maganganu da ya akan wannan hadisin. Amma hadisin duk da haka akwai Imam Ibn al-Madini, shi kuma ya inganta shi, da Imam Ahmad da wasu daga cikin malaman hadisi kamar Ibn Hibban al-Busti da Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi da kuma Ibn al-Munzir da kuma Ibn Huzaima. Da haka na wasu sun tafi ma akan cewa hadisi ne wanda yake za a iya tarjihinsa ta wasu hanyoyi. To amma dai a dunkule dai hadisin abin da mafiya malamai suka tafi cewa shi a muɗaribi ne. Shi yasa a mazhabin Imam Malik ya zamo zanen nan dai ba za a yi aiki da shi ba, kamar yadda an duba sharaɗai na shi sutura wanda aka kawo. To da haka ba za a kafa hujja da wannan hadisin ba a mazhabin Imam Malik bin Anas, saboda me? An samu ittirabi wanda an faɗi cewa shi daga cikin sharaɗan sa an ya kuna rajihan jami'a ma araba hulul kulli babin rusuma. To shi na an kasa yin tarjihin, da haka ba hadisi ne da zai kafa hujja da shi ba. To sannan kuma akwai littafai da yawa waɗanda aka yi akan bayanin hadisai ko kawo amsila na hadisai waɗanda suke muɗaribai. Daga ciki akwai Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Hafiz duniya fi asiri. To da haka Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya yi littafi wanda ya ambace shi da Al-Muqtarib fi Bayanil Mudarib, wanda ya kakkawo amsila na hadisai waɗanda suke muɗaribai wanda ya bayanin su. To da haka za mu tsaya a nan, shi ma na ga kamar ana ishara bisa cewa lokacin yayi. Abin da makaranta daidai, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.